Alhamdulillah, Halifa ya yi iya abin da ya yi iyayen sa kan Alƙur'ani. Dan duk wanda ya san Halifa, babu wani abu da yake gaban sama da Alƙur'ani. Wani dalilin wannan ne aka mishi laƙabi da Khadimul Qur'an. Duk inda yake Alƙur'ani ne a gabansa. Duk kuma wani lamari da yake gabansa, babu wani abu da ya shafa Alƙur'ani. Dare da rana a cikin karanta shi yake, a cikin hidima yake masa. Kuma kullum nema ake ma ya za a ƙirƙiro wata sabuwar hidimar. Za ka ga ya ware irin su yawmul Qur'an, a ce a shekara an ware wata rana, an yi usbu'ul Qur'an ma, da kawai sati ne za a zo a ta saukoki barkatai na Alƙur'ani. A ware wata rana a ce shi ma yawmul Qur'an. Banda yadda ya kafa misali duk masallatansa kusan guda biyar na cikin ƙwaryar Kanan nan, duk bayan magariba za a zo a yi karatu na da'ira izu biyu biyu ɗin nan, duk ƙarshen wata za a yi sauka, da kullum ana yin wannan. Haka a cikin ƙwaryar gidansa akwai karatu da ake Asabar da Lahadi, wanda lokacin da ya ɗan fara manyanta ba a iya fita, to ya ce da mu zauna ba abin da muke komi ta hira, a gwara mu nemo makaranta su zo mu zauna muna jin tilawa. Saboda haka sai ya ƙirƙiri karatu da Asabar da Lahadi, tunda ba inda za a je, sai a zo a zauna, duk wasu ƙwararrun makaranta na Kano a zo a zauna a karanta izu 6 Asabar, Lahadi ma a karanta izu 6 yana zaune. Wannan karatu na idan nake gaya ma kusan shekara 30 kenan, wanda har hadal yau ana yi. To duk a cikin shauƙin sa da Alƙur'ani. A ƙarshen rayuwarsa kaga shine Allah ya kawo wannan program na wannan makaranta, Mu'assasatu Sheikh Muhammad Rabi'u li Tahfiz al-Qur'an. Makaranta ce wacce aka ƙirƙire ta kawai tunanin ya za a yi ɗalibi ya haddace Alƙur'ani a shekara ɗaya, sannan kuma haddar Alƙur'ani ya za ya ɗauke masa dukkan wata wahala ta haddar, wahalar yau da gobe. Za a zo a karatu majjanan, ana free, kyauta. Abin da ake so kawai, wanda ya je ya karatu, ya iya Alƙur'ani, ya iya karanta shi da mushaf, ya iya karanta ko yana haddace shi ko yake so yi, to bara a sama target ya zo ya haddace shi a shekara ɗaya. Kullum a bashi ga abin da zai haddace. Ya ɗau nauyin wannan program ɗin kusan shekara 5 kenan ana yi. Ya ce kullum burinsa ya ga makarancin Alƙur'ani. Mu gidan mu gidan Alƙur'ani, duk wanda ya zo nan ya zama namu. Dan bana manta wani lokaci da yake gaya mun, ya ce wallahi kai malam, ni ina ganin kamar Allah ne duba zuciyata, idan nake da shauƙin jami'an nan, Allah ya sa jami'an nan da rayuwata ta fara yi, sai Allah ya kawo mana wannan program na hadda Alƙur'ani. Sai nake jin kamar jami'ar ce take da dama buri na jami'a na zo Alƙur'ani a ciki. To sai gashi wani ta dama ta zo da za a zo a haddace Alƙur'ani a shekara, an tara makaranta kuma dai a cikin jami'ar dai tawan. Sai da ni kullum ji nake kamar ma jami'a ce ta fara. Ina nishaɗi, ina jin abin nan naku a raina, yadda yara suke ta ƙoƙarin da Alƙur'ani. Na gashi an gwada an yi. Shekara ta farko na jin muna da ɗalibai gaba ɗaya ba su fi mutum 250 ba, wanda a cikin 250 ɗin an samu kusan mutum 180 sun haddace. Aka shekara ta biyu ya ninka, mutum ya zama wajen 500. A 500 ɗin an samu wajen 400 da wani abu sun yi. Shekara ta uku ita ma ta zo, aka tafi mutum kusan 700. A 700 da 600 da wani abu sun haddace. Aka to har shekara ta huɗu shine wanda kusan an kai mutum 1000. A mutum 1000 ɗin tsirari ne wanda ba su haddace ba. Wannan shekara ta shida kenan ake ciki. Kuma abin da zai baka mamaki, ko da ke ba abin mamaki ba ne ba, ikon Allah, shi da abin da aka kafa shi ala taqwa da ikhlasi, kuma zaka ga Allah ya karɓa abu. Gaba ɗaya shekara ɗaya a rayuwa a program ɗin da aka fara. Shekara farko kawai aka yi da shi. An yi ta farko, an kai ta, an yi irin hatma, an wa yara hafla, an sallame su. Ya ce kai, shi dai abin nan ya kwanta masa a rai, ya ji daɗin abin nan, yana ganin shekara mai zuwa ainihin kawai ya kamata ku yi daga 250 zama 500. To wannan shekarar da aka ninka 500, a rabin shekarar shine kuma Allah ya masa wafati. To kaga yadda kuma bayan ya tafi abin ya ta haɓaka, aka tafi da bakin sa. Wata ya taɓa gaya mun, ya ce wallahi so muke wannan abin naku wata ya zama mutum 1000 ne, mu saman muku waje dindindin ku je ai ta karatun Alƙur'ani. Haka ma Allah ya karɓa addu'a ta zan gina, an samu waje dindindin ga kuma mutane 1000 ɗin an kai. Dan a yanzu haka mun fa mutum 1000 ɗin a wajen, kullum bulbulowa ake. To haka duk abin da ake na Alƙur'ani, ranar Alhamis a gidan za a kwana ana karatu, za a raya daren Juma'an nan. Duk Alhamis haka ake tun da ransa. To ya zama ma Alhamis ba, har da Lahadi ma a kwana Alhamis ana karatu tun ƙarfe 5 sai 5 na asuba. Haka ran Lahadi a kwana ana karatu tun ƙarfe 5 shi ma sai 5 na safe. Ko jiyan nan haka aka kwana, haka muka wayi gari yau da safen nan, haka kuma ran Lahadi za a yi. A lokacin da zai tafi asibitin da ina ga bai dawo ba, ana gobe zai tafi, na shiga wajensa ya ce na matso, yake ce mun kaga duk girman ɗakin nan, haka ya ɗaga hannunsa, duk gidan nan wallahi ba wani abu ne sai Alƙur'ani. Saboda haka ku riƙe Alƙur'anin nan, ku riƙe Alƙur'anin nan, wallahi Allah zai muku fiye da abin da ya mana. Duk motsin mu da shi zaka ga Ƙur'ani ne yana tafa, Ƙur'ani ne. Yayi girman da harshen sa baya iya zama ya tilawar, amma ka za a kunna masa karatu kullum, zai kunna ya saurari izu 6, ya san inda ya tsaya.
Gobe ya ɗora a nan, in yamma ne ya ɗora, haka zai sauka ya juyo. A haka iya rayuwarsa aka yi da Alƙur'ani.
Jijita.
Na.
Tashi.
اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.